Baba, ba wani abu ba ne yasa na ce zan mai da hankali akan wannan lamari. Domin na lura da ƙarfinka ya ja, kuma duk wani lamari tunda Allah ya sa na tasa, sai ka ɗora ni akan al'amuranka, ni kuma sai in ɗora daga inda ka tsaya. Maganar gidajenka ne na haya, maganar gidan bulo ne, to ka gani sai na je na ke karɓan ma haya, kai kuma ka huta. Shine amfanin haihuwa.
Ɗan baba. Maganan waje ne ko na cikin gida ne? Ka tare ni a waje?
Wani lokacin ne magana a cikin gidan sai kaga an ka shawarwari, shi yasa ka ga na ce in same ka a nan tunda kana zaune, na zo in same ka in ma wannan bayani, saboda shirin zaune ya fi na tsaye, baba.
Ɗan baba, ko ƙarfi na bai ƙare ba. Ban da wanda kai nake da shi. Dama kai ne ya kamata ka kula min da duk wasu abubuwan da ke tafiya. Duk abin da za a faɗi a je a faɗi. Eh? Ta ba ka mai da hankali ba ne, ɗan baba. Allah kyauta. Ka kula kuma da abin da kyau.
An Allah yadda baba, da abin da ka ce shi za a yi, a kansa za a ɗora.
In ka gyara naka ne, in ka ɓata naka ne.
Gaskiya abin da ya kawo ni, akwai yarinya na samu ne.
To.
To an gama komai. To shi ne nace to bari in zo same ka.
Sa albarka ne.
Yau a'a, abin da a taimaka a sanya za a je an auro ta mana.
To, mai kuɗi. Mai kuɗi.
Eh?
Shi yasa na gaya maka wannan magana. Ba an ƙi kai aure ba yanzu. Amma me za a yi in an yi duk abin da za mutum zai iya duba tukun. Eh, in an daura auren an gama. Amarya ta tare, eh, an gama. Da inda za a sa ta. Ka tare da
Tunda ni na riga na faɗa an ƙyayi, to ni kawai ina da mafita.
Wai wannan kalmar da kake faɗa, ka ko san inda kanka ke ciwo har yanzu dai, har yanzu ba baka shiru ba. To me mafitanka?
A raba gado.
Mai kuɗi, ka san ko abin da kake faɗa?
A raba gado. Hausa fa ne, ba turanci ne ko larabci ba. A raba gado ko ni in raba.
Kar ka manta batun gadon da kai haka yake. Gaskiya ce. Ya kamata tuntuni ma a yi ta. To amma akwai abin da ake hange. Kai nawa ne, ɗan uwana ne kai. Idan aka raba gadon nan, kai baka da wani kama sayar. Kai baka da wani kintsi. Don akwai abubuwa da yawa ba za a tare ka ba ne a ce ka daina kaza, ka daina kaza, an ƙyale ka. Eh, sai ni kaɗai nake ta yi. Don da duk gadon kai shiga hannunka. Allah sauke.
Yarinyar nan ta ce sai ni ta zaɓa. Kuma sai ne ma ke ai musu ke duwa.
Mai kuɗi, ina baka shawara. Ka je ka canza in wani abun ka auka.
Ni ban awo komai ba. A ban dukiya ta kawai.
A yi dai magani tusa ba ta hura wuta.
To shikenan. Tunda haka ka fi so. Allah kiyaye. Allah sauke. Eh, ka dawo sai mai magana. Eh, za ga liman, za a gaya wa liman.
Wani liman kuma za ga?
Wai ko da wani abu a dai ya karanta maka.
Ba wani abu da za karanta mun ni. A bani dukiya ta kurin je in yi aure.
Shikenan.
Yarinya ta ce sai ni.
A kira masu gari.
Sai kuma ne ma ake ai mun sai.
Barci ya farka dan akuya bai kai mutum ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Na baba, ina gajiya?
Lafiya.
Muna lafiya.
Ya kuji ba kuji ba.
Wallahi baba, alhamdulillah.
Madalla. Dama ƙoƙarin da nake ta yi in zo in ganka.
Eh.
Nace idan na fito masallaci ko zan tafi maka haɗa hanya sai in maka bayani.
Amma dai lafiya ko baba?
A lafiya kalau.
Ai baba, ka kwantar da hankalinka da ɗan sauran lokacin hayar kuɗin.
A'a, ai da wata a baya ne. Abin da yasa na ce ma da wata a baya. Masan gidan nan ta cika. Babban ɓacin raina da bakin ciki na sai da daddare in kashi ya matso ni, ni kuma gani da yawan tsuguno. Ina da yawan tsuguno. Ka fuskance ni? To sai dai in kashin nan a leda shine ɓacin raina. Wani lokacin sai na fita na bar cikin gari na je gona na binne, wani lokacin ma a gonan nake, shine nake zo a taimaka min. A zuwa ɗan yashe man masannan kafin lokacin biyan kuɗin nan yayi.
Da Allah saurara da Allah.
To.
Wai ku me yasa mutane har yanzu a rayuwarku ta duniya san kai yayi muku yawa? Shi fa dama mai kwarmin ido da wuri yake soma kuka. Saboda ka fuskanci cewa ɗan watanni ne ya rage za a yi maganar haya, shine kake maganar wai cewa wai ta cika. Kuma da kake maganar idan ka tashi sai dai ka je gona ka je kai hakin gonar ka ce, idan wani ya zo ya taka baka san ka shiga hakinsa ba. Me yasa ku hakin ɗan adam ba komai ba ne a wajen ku?
Rami ne na binne ai, rami ne saboda masan ya cika.
To bari in gaya maka. In fito maka a mutum.
To.
Don ku mutanen yanzu in ba a mutum aka fito muku ba, mutum dan yau sai dan yau. Yauwa, don haka ya bani ikon in zo duk inda kuke, in zo in karɓar masa haki. Ni kuma dama ba wai mutum nake duba ba, dan abin nake duba, kuɗin nake duba.
Yaron nan Faraguli ya ce min in samu diddigar batir na radiyo da muke saka, in na zuba a ciki, in dai yayi ne to zai dan rifta.
To ka je.
Eh, nagode.
Ka koma.
Nagode, amma kar ka manta shi talauci duk inda yake wallahi azumi ne. In ka ɗauka sai kai ka ka'ida.
To ba komai.
Kuma da kake min gorin haya, ba fa abun kunya ce hayan nan ba.
Na ce ban nan.
Ai wai zan tafi dai.
Eh, je ka.
Zan tafi, zan tafi.
Don haka nake sa wannan, saboda idan na ji dugu-dugu ba yi mun tafi da hukuma ba, ina tare da hukuma ta a kafata.
Na gajiya.
An lafiya.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Madalla. A'a.
Wani alfarma na zo in nema. Na kuma duk garin nan Alhaji ba wanda zan je in kai kukan nan a share min hawa yana sama da kai.
To alisa za mu iya.
Alhamdulillah Alhaji. A Alhaji, ka san aure na ya taho saura sati 2.
Auren nan ya yiwu?
Aure ya yiwu insha Allah.
Alhamdulillah.
Ɗaurin aure ma saura sati 2, sai dai gidan ne nake nema, muhalli ne ba a samu ba. Nake nema na haya, nace to ai kwana in zo in gaya ma.
To. Wato kana neman dai wajen haya kenan.
Yawa, gida ba inda za a saka amarya.
Ke na ga yadda Allah ya rufa mu asiri a garin Alhaji, na zo a taimaka mana ɗaki ko ƙwaya ɗaya ne wadda dai zan sa amarya ta a ciki.
To, gaskiyar magana, Malam Ali. Gidajen nan yanzu ba a hannuna suke ba. A'a, ai ba abun damuwa ba ne. Ina kyautata za a samu. Amma duk gaba ɗaya na danka shi a hannun ɗan baba.
Garbati kenan.
Yawwa! Eh, mutumin ka ne.
A, na sani sosai.
To sai ka same shi, sai ya nuna maka gurin. Ka ji ko? Sai duba wanda dai ka ga ya maka shi zaka sai a ɗauka.
Allah saka
Insha Allah, eh, abin da zaka yi.
Ta.
Ko nawa ya ce ka kai musu?
Ba zan musu ba insha Allah.
Sai ka zo da abin da kake da shi ni sai in cika ma. Sai ka je ka bashi.
Na gaji da zaman kashe wandon da ake a cikin gidan nan ba sana'a.
Kin ga? Kin ga? Kina yawan yi min maganan nan. Ina gaya miki in kina son a ɗauki na nan garin na Aisha da ki. Ki daina bari miji yana magana kina magana.
Sana'a me kake yi?
Eh, ki banni kin wana yana dan kawo abin da ake dan tattaba ko yaya. Yanzu gidan nan da ya ba mu, Allah na tuba, ya zama duniya ba na kiyama ba, ai ya ishe mu.
Gida za mu ci? Kai kullum bacci a cikin gidan nan ba sana'an komai, ka kwanta kai bacci ka tashi kai wanka. Haka za mu zauna a cikin gidan nan ba sana'an komai? To gaskiya ba zan iya shi ba. Tafiyan gidanmu zan yi, na gaji da in sai da kayan ɗaki na mu ci abinci.
A ban ce miki ba. Ban ce miki ba. In kika ga kin tona min asiri kenan. Duk abin da za a yi lokacin gamin zan je su baki jari ki dinga yin daddawa da magin gargajiya kina sayarwa. Kina dan samun abin da zaki dinga dafa mana abinci ko kuwa?
Wallahi ba zai yiwu ba, daddawa? Sai kai kuma ka kai talla kenan.
A'a, a nan ki dinga sayarwa, a nan ni ina kwance.
Ka duba Allah, ka duba annaba, ka canza ra'ayinka.
Zan sai a da sau irin babar na kafa uku. Ki dinga dan fur a cikin garin nan daga bakin nan dai zuwa bakin kasuwa. Ciniki zaki wallahi.
Sosai ma kuwa. Ni zan hau babur in je yi mana ciniki a waje in kawo kuɗi mu ci a cikin gida. Wallahi da na san haka kake da ban aure ka ba. Ai ba za ka kake ba.
Karfa ki manta. Gado na fa na je na matsa aka bani na aure ki. Dan abin da ya raguwa amarci i cinye shi. Ko ba ki gane ba, amarci na ni da ke. Saboda haka yanzu tunda dai gashi an koma, to ke ma in babanki ya mutu ko babanki ta mutu, ki lallaba ki je ki tayar musu da hankali a baki na ki kasan kai, ko ba su mutu ba ki tada balle ki ce ke su baki gadon ki.
Gaskiya ka ma zo min da renin hankali. Wato ma sai mahaifana sun mutu a ban gado in zo mu cinye.
Ya cinye kuɗinsa wasu yake tari ko gani. Ka duba Allah, ka duba annabi, ka gyara halinka.
Alaikum assalam.
To. Wannan shi ake ta ana zaton wuta a makera sai ta tashi ta a masaka.
Haka aka yi. Kana lafiya?
Muna lafiya.
Na gajiya, lafiya.
Ya ƙoƙari.
Ya iyalinka?
Ya kujiba kujiba.
To mun gode Allah.
To madalla.
Mun gode Allah.
Wata matsala ce take tafa da ni.
To.
Magana ta gaskiya, da ni da iyalai na muna cikin matsi.
Ya.
Shine na zo akan a duba min lamarin.
To a ƙara ɗaki kenan a tsakar gida.
A'a, ɗaki biyu ya ishe mu, ya ɗaya da mace ɗaya, ɗaki biyu ya ishe mu. Dama ba wata matsala ba ce, ta ɓangaren masai ne, masan nan namu ya cika ya yi dankar. Wallahi kasa zuwa muke mai tsuguno wani lokacin, sai dai a yi a leda su tara man shi, haka zan ɗebo shi kamar na ɗebo nakiya. In tafi bayan gari in je in binne, abin ya fara damuna.
Ba ka gaya wa mai gidan?
Ai shi yasa na zo gurin ka, ba gashi na zo gun ka ba, kai ne mai gaba ɗaya wai haihuwa da hanji.
A ai shi wanda ke da gidan a hannunsa, ɗan baba. Ai shi zaka gaya masa. Sai kamar bayani an gama.
A in dai magana garbati ce, ba na son a tsomo shi a wannan, tunda ka danka masa gidajenka shi yake kulan ma da dukiyarka, a bar maganan nan ba sai an gaya ma ba, zan san dabarar da zan yi. Dama an gaya mai yaron nan faraguli, ka san ya zama abin ne.
Eh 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 ya batifa ne?
Annan suka zauna ƙofar famfo, ƙofar famfo suka zauna shi da Hamisu Hamu. To yanzu zancen da nake maka, ya ce idan na samu batir na rediyo na jefa a cikin shargar, to in Allah da yini guda za ta rifta ta koma ta tsotse ta motsi.
To to to. Kai ni bari in ga maka wani magana. Wannan yaro ɗanka ne. Ka same shi ka kira shi ɗan neman nan in yaƙi kai mashi kaca kaca ai ɗanka ne.
A'a, magana kace kace shi dabba ta taso ba, don Allah a bar wannan magana. Ni dai roƙon da nake ma, mai rufe mu binne a nan kurin, zance ya ƙare. Don Allah kar ya ji zancen nan. In ana cin bado fa ba a tona cikinsa, a barka za cikin gashinta.
Wannan kuɗi da ke gani haɗa su nake so na yi na baya a gyara gidan yaran nan. Katangan can ya ɓare ya zube.
Wai kai ka rabu da mai kuɗin nan ma. Mai kuɗi kowane nauyin mai kuɗi na kanka.
Kin san ko abin da ke faɗi kuwa?
Na sani.
To kin sani ke ga gaya mun? Ƙarina ne fa.
Amma duk fa abin da ke masa baya gani, bai fasan fa kana yi ba. Duk ɗawainiyarsa. Kana yau bawan Allah nan komai, kaninka ne, ba abin da baka yi masa, amma baya gani, sai yawo yake da kai a gari, ya zauna a nan ya ce kayi kaza, ya zauna a nan ya ce kaza, ya zauna a nan ya ce kaza, ya ce kuɗin ka ma ba shi da amfani saboda baya morar su, bai fasan ka ne masa ba, aikin banza kake yi da bankwalo.
Allah shirye shi.
Allah shi baki ɗaya.
To saboda haka ɗan uwana ne, jini na ne. Yafin da na ga dama shi zan masa na alheri.
Allah Allah ya Allah, haɗa kan ba Afirka mu so juna. Malam mai kuɗi.
Ai ina ganin zan gaji daga mutumin nan.
Eh wallahi. Da ya ce ni ka san wani sa'ili ina tafiya kan ne yana ƙasa.
Ya gida. Ai na gani, na gani.
Eh, sai dai kawai ka gani gurum na yi karo da abin da zan karo.
Wallahi wallahi tallahi.
Ya jama'a, ina zuwa haka?
Alhamdulillah. To, za mu fita furin fujima. Ka san ni yadda duniyan nan ta yi mun ɗaurin daiman minti.
Haka ne.
To yanzu ni fa duk abin da na gama da shi fa yi nake yi.
To ai ni haɗuwar tawo da muka yi da kai alheri ya zama ma.
Eh.
Dan na ji alheri Alhaji na ƙoƙarin sa ka kai ma a cikin kasafin wanda zai ba zakka. Har da sunanka a ciki.
Ye? Ye?
Eh.
Dama na sani ai.
Eh.
Ai na san maman ta yi da
To zai kina shi. Amma kan hiru fa ni saboda alaƙa ta da kai ne yasa na gaya ma.
Ai baka sani ba. A ce Allah ya maka arziki, ga gidaje, ga gidan biredi, ga gidan buga bulo, eh, ga gonaki, ga kaji.
Ga gonaki, ga kaji. To.
Saboda Allah, arzikin nan kamar baka so. Amma har abada ni ka bani cikin ya ka ce dan Allah duba, dan Allah duba.
Yanzu fa rigar ka ne ba nan fa ya fashe. Kai ka ce wani ne ya sa rigar. Wani ma zai zata tsohon ƙaura ne kai jikin aka so sada Allah bai ba da sa'a ba sai rigar ta yage.
A to. To yanzu bakin kogi zan je in sheƙa wanka in koma gida in kwanciya ta.
Shikenan. Ka baje.
Na rage matsayi. Me isa duk abin da ake muku ba kwa fahimta ne?
Me matsalar ka da ni ga yamma?
Kullum sai na je gidanka a ce baka nan, da sassafe kake fita, ba za ka dawo ba sai 12 saboda kar ka biya haya.
A ban gina muku gida ba, amma abin da nake so da kai a wannan zamanin da muke ciki, rigima ba shi ba ne, mu ci gaba da haƙuri.
Kai ka gina mana gidan? Eh.
Komai yayi zafi zai sanyi. Ko ba haka ba ne?
Mu ci gaba da me?
A ci gaba da haƙuri ana addu'a.
To shi haƙurin a ina ike?
Ai babu wani abu domin mai ikon Allah.
To shine na ce shi haƙurin nake so a nunan inda yake, kuma da haƙuri ya mutu sadakan nawa aka kai gidanmu?
Eh, shi mai gidan naku ma kansa nawa ya ɓatawa kuma suka yi haƙuri da shi, ballantana kai nawa kake ɓatawa kai kuma suke haƙuri da kai.
Kai, a je a nemo kuɗi a biya kuɗi, ni kuɗi na sani ba na son surutu.
Kaga a wannan halin da muke ciki, haƙuri za a ci gaba da ana addu'a. Idan ko kace ba za ka yi haƙuri ba, ba za ka gode wa Allah a da yadda kake ba, ya baka rai da lafiya, wallahi tallahi za ka sa kanka cikin damuwa wanda ba wanda ya isa ya cire ka.
To shikenan.
Yawa, a hakan da kake a ci gaba da addu'a, Allah ya ba da yadda za a yi, shi ne kawai.
Na baka haƙurin na yau ne kurum.
Banda gobe na yau ne kurm.
Ka san za ka kai anjima?
Insha Allah zan kai.
Ka san za ka kai anjima aka ce burin gobe?
Insha Allah zan kai.
Kai fatan Allah ya nuna maka zuwa magariba lafiya.
Ba fa na son zance.
Ta.
Ba fa na son zance.
Ta.
Saboda haka ko rediyo ba na kunna dan kar a wa'azantar da ni in wa'azantu.
Ni ko ka zo da inda nan gaya ma gaskiya.
To sai na gani.
Ko ka so ko ka ki ko gidanku nake haya.
Na baka jima.
To ba kuma zan fita ba, ko notice sai an bani sai na ɗebi wata 9. Ko notice za a bani sai na wata 9 kan na fita.
Kai, ba fa na son shakiyanci ba. Ba fa na son
Ai bar garin ina haya a gidan nan, ai ba a cikin gidanku ba, nan filin gwamnati ne.
A nan
Nan filin gwamnati ne, idan kai mun ba daidai ba zan ma ba daidai ba.
Haka kake faɗi?
Kwarai kuwa.
Haka kake?
Kai mun ba daidai ba na ma ba daidai ba wallahi.
Kai mara kunya ne?
Kai mara kunya ne?
Kar ka ƙara nuna ni.
Kana son tabbatar mata na fa bi ka rigima.
Kar ka ƙara nuna To shine.
Talaucin na haƙuri muke.
Kar ka ƙara nuna ni.
An nuna ma.
Ni kamara.
Amma dai